Alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa. Na san ko da ganin wannan hannun yau masu kallo za ku ce komanmu ta yi babban kamu, inda yau komanmu ta cafko ɗan Cana. Kowa dai ya san waye ɗan Cana a harkar dambe. Yau ga mu da ɗan Cana, ga fuskar ɗan Cana, wanda suka daɗe ba su ga ɗan Cana ba, ga fuskar ɗan Cana. A wannan shiri namu da muke tattaunawa da tsofaffin 'yan dambe da kuma 'yan dambe wanda suke a lokaci a yanzu, yau komar tamu ta yi nasarar cafko ɗan Cana wanda ya buga dambe a ɓangaren kudu, wanda ya yi dambe da gwaraza irin su Mamman Ɗan Sanyin na, irin manyan 'yan dambe, ɗan Cana ya dambe da su. Har yanzu ga ɗan Cana da ƙwarinsa. Masu kallo, ɗan Cana, za ka yi wa masu kallo sallama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na farin ciki sosai da Allah ya kama wannan zamani. Ana tuwa dama Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul mautu. To me rai dama yana tare da mutuwa ko shi wane ne, amma kuma akwai lokaci. Allah ya ce akwai lokaci. Ka gani, yau ne, gobe ne, jibi ne, to kai baka sani ba, amma Allah ya riga ka sani abin da yake akwai. Ka gana to wasu ɗan sanyin na su ƙanini su aro ɗan kore su da jikin mata su kure su mai gidan zama da sauransu, duk iyayen gidanmu ne, amma Allah ya karɓi kayansa. Mu kuma nan har yanzu ne muna nan a doron ƙasa. Kuma Allah tuwa abubuwan da zan ce, duk mutumin duniya wanda ya riga mu gidan gaskiya, abin da yake so in ya tafi a ce ai masa salati 10 gaisuwa da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Haka ne.
Bayan an gama kuma a ce a ja wallahi kawo 11 ga walidan walidan mu. To wannan jin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wai walidan walidan mu gaba ɗaya ne batun daga zamanin Annabi Adamu zuwa yanzu, duk wanda suka mutu Allah ka ji su, Allah ka rame su, Allah sa kuma mutuwa hutu ce to.
To ɗan Cana, da wasu suna cewa wai ɗan Cana ma ya rasu. To amma yanzu masu kallo za su tabbata cewa ɗan Cana bai rasu ba, yana nan da ransa, gashi ma da ƙwarinsa. Ko yanzu ɗan Cana ya tuɓe zai fafata da 'yan maza. Haka ne?
Da gaskiya. To kuma zan ɗan labari ya taƙaice, zan ɗan gaya muku wanda yake kamun a cikin 'yan nan dai Allah to gaba ɗaya kaf ni ina mamaki. Kuma me mamaki nake yi, kamar tun ni kamun haife ni ma, mutum kuma aka haife ni sauran ina jin su Shago, su ɗan Dunawa, su kai kaɗai gayya, su kure, su mai jauje, su ma'ila ɗan gidan na baba da auta. To wani abu nake faɗa musu da kai ake dambe ni muna ni da dambe himauci. To amma yanzu dambe ya zama sana'a, dambe ya zama gol. To saboda haka akwai wata lamba da na samu wanda ake cewa tun da can har su Yago, su ɗan Dunawa da sauransu ba a samu ba a damben duniya gaba ɗaya kaf. Wallahi tallahi billahi la ilaha illa wa babun ƙarya ba. To ko da wani abu ya magana, to ku tuntuɓe ni ku ji labari. To waye wani samu wannan samu lambar wannan ta yabo kamana? To ni ba ɗan sanda ba, ni ba soja ba, ni ba migration ba, ni ba custom ba, ni ba vigilante ba. Wai ana ce min kiyaye gwamnati, kiyaye hukuma. To wallahi Kaduna, Maiduguri, yawancin garuruwa da na je, wallahi yawanci sau ta maka ake gamu. To ni wannan ina alherin wannan me dalilin gaya mun wannan magana. Kuma Allah tuba nan mun na zamani da sauransu, kamun kowa ya fara cin mota a tambaya ji a Kaduna ni na fara cin mota. Bayan ni kuma akwai sarkin da magana ya fasa gundumi doki, wallahi na fara ɗauka shi gaba ɗaya ma gundumi.
Ɗan Cana, kafin mu nutso ga wannan fira, da farko zan so in ji ɗan Cana ma ya aka ya fara dambe ne. Sannan kafin ma mu je ga fara dambe, shekarun ɗan Cana nawa a duniya yanzu?
Gaskiya lokacin da na fara dambe ma A yanzu haka?
Shekarun ɗan Cana nawa a duniya? Eh.
Zan kai wajen 60 Allah da.
Shekara 60. To ya aka yi ɗan Cana ya fara dambe?
Shi amma na gaya ma cewa idan shi lokacin da suke yi ba sai wani Allah yi ya nufa shiga shiga. To saboda dambe na mahauta ne, mahauta kuma su ne suke yi a wajen fawo su kamar kan fince ko wani abu da sauransu. Shi to a idan mutu a idan muna to nan aka ainihin dambe ya fito. Saboda kaɗan Cana ina inda bu ƙaramar hukuma na Wudil kenan. Ina nan akwai kanin babata ana ce masa Alhaji Musa ɗan ƙaramin kashi, Allah ji kansa, Allah ya rame shi, Allah sa mutuwa hutu ce. To yana irin wani ɗauko yaro daga wajen abu ne ya zama to kamar ɗanka. To ba shi wannan kanin babata da shi wasu ɗaya wasu ɗaya sai da ɗauko ni ka ni inda ba nan inda ba shine wajen Rumfa College. To a nan ne rayuwata, ina nan a hankali a hankali. To shi ne abokai, abokan kuma haɗarurru kuma me haɗarurru irin su Rokalle, su Ado cikin Minni, su Ado Yaro. To yayi muka yi abokai da su, su suna damun, to ni ba na yi. To lokacin ya he ina zuwa he mu shiga dambe, sai to shiga dambe haka ake yi, wai ba sana'a ta bace. To a hankali a hankali he ina zuwa silima Lokacin su biyu da sisi ma ko su lemu ya mu kare sai mu shiga. To na ga wani Chinese lokacin Chinese ko suka fito, akwai wani bana manta sunan wannan Chinese tandaki, akwai sufiran yangista, akwai abubuwa da yawa. To na gani a wurin nace ah, ina zuwa a stare nace a naɗa mu hannu. Sai da kula ce Allah sai Allah ji kansa ya ce ah, kamar ya hana amana da ba na cewa kai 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 ce a dai a naɗa mu. To ne san abin da yake nuna. To wallahi tallahi da muka zo ɗin nan na kasan na gani a fim ɗin nan haka nake left and right, kafan nan ta yi a daidai sauran su ce ah, ai ga wani kamar dan cana. To yanzu in ka ban garin nan ba garin ba duniya gaba ɗaya kace ba waye samu ba sani ba.
To misali dan Cana, na san ka fito ka buga wa ɓangaren kudu dambe. Kana ɗan shekara nawa ka fara harkar damben nan, ka shiga harkar dambe? Kana ɗan shekara nawa da haihuwa?
Zai kai shekara 25.
Kana ɗan shekara 25 ka fara dambe?
Eh.
To misali da wannan fara dambe naka, ya aka yi ɗan Cana bayan akwai kudu, akwai gurmaɗa, akwai arewa, ko a lokacin ku babu waɗannan?
Akwai duk akwai su amma ba kasabe sosai ba. Yawancin gurma ɗin ba sa tsallakowa nan da sauransu, amma akwai su.
To ya aka yi ka tsinci kanka a kudu?
Eh, wannan ko gaskiya ne. So ai baka san wani abu ba, akwai mai gidana da Adaman na ce kani ne gona mai kaya baki daɗin giwa. Allah ya ji kansa Allah.
Shi ma ɗan damba ne?
Shi ma ɗan damba ne, mai gida ne sosai. Ya rasu. Ka gani su mai gidan sama ɗin nan, su a ɗan kore ɗin nan, su mai jeje su mana shine bataliyar kuɗin gaba ɗaya. To hankali hankali ina shiga ina shiga har wani dama hannu wani dan kamar dan mai gina na kama na ba zan biya ba. Ka gani ah, to hankali hankali shine da na gamu da wani abokai shi ya zama cewa na tuɓe.
Lokacin da ɗan Cana zai fara dambe, wani irin idan da aka ji kaji cewa iyayenka suka ji ka fara dambe, wani irin ƙalubale ka fuskanta?
A ƙalubale ne, amma babana na ji kasa da musulmi na macen ni a gona wani da ake zoro su ne bai damu da ni, bai damu da ni ba, ya sadaka wa yan uwansa saboda ni ko duk yawancin aiki ma da sauransu ma a wajen yan uwansa nake yi, baya damuwa kuma da sauransu. To ya ta zo kuma gashi an ɗauko ni ma an kawo ni birni. Ka gani?
To dai labari ya koma masa ka fara dambe, ba wani magana da ya gaya maka?
A magana ya gaya min ko addu'a dai kawai ake min da sauran tamu da sauransu. Kuma ina da wani mai gida ma ana ce min Lurwanu, shi ma ya rasu, amma kuma da na yi na ya fuda shi na samun Lurwanu. Ka gani, saboda wannan mutumin ya ine mun tagomashi sosai, me ya ɗauke ni a mashin ɗinsa da kai ni wajen malami, ce duk abin da nake so na dambe in faɗa. To.
Alhaji ɗan Cana, lokacin menene cikakken sunan ɗan Cana ne ma ne? Cikakken sunan ɗan Cana ne?
Sunana Inusa Musa ɗan Cana. Ba na gaya cewa yana da ƙarin babawa.
Inusa Musa ɗan Cana.
Sosai kuwa.
To Inusa Musa ɗan Cana, lokacin da ran da ka fara dambe har ka fara zama gwani, su waye abokan dambanka a lokacin?
Kai su gaskiya to lokacin ma ɗan sai na ma ya kamar yana yaro ne ma saboda Na girma sosai kuwa, suna bari ma gama abin da bai kai baka sani ba, ko yan kallo kuma su tatance cewa eh hakan ne.
Wato ka girma ɗan sanyi na ma a dambe.
Kaga ɗan sai na bai dan ba su stadium ba, ɗan sai na bai dan ba Wafa ba, ɗan sai na bai dan ba a gidan shanu ba. Dan ban ɗan sai na shi nan Wafa, wai nan Kiss Gadi da sauransu, amma ɗan sai bai dan ba wannan wurin ba.
Amma kun yi dambe da shi?
Dambe da shi kuma ai ba so ɗaya ba su yi ba.
To lokacin kuma yana yaro ne aka yi zo har ya fara ishe ka a dambe?
A to kuma yau da kullum mana sai sa mara mana, a gani kowa ya kashe kowa ne shi.
Eh, kai da ɗan Cana da Mamman ɗan Sanyin na, kisa nawa da nawa kuke da shi?
Eh Wannan kuma gaskiya ne. To Allah tuba yana da rai ma an zo an mun interview wannan ce ku je ku tambaye shi. Ka gani, kuma ban zira zabin cewa ko ya kashe ɗan Cana sau biyu ba, ko ɗan Cana ya kai sau uku ba, ban ji wannan rizin ba, amma ɗan Cana ya kai shi, shi ma ya kai ɗan Cana.
Eh, ba za ka iya tuna nawa da nawa kuke da shi ba?
Ba zan iya tuna ba wallahi.
Eh, to misali lokacin da kake dambe a lokacin kafin su Mamman ɗan Sanyi na a ce sun kai ga ishe ku, su waye abokan damben ka a wancan lokacin?
Ɗan dambe na akwai mai gidansa ana ce mai Jirgi.
Jirgi shine Jirgi Bahago?
Jirgi Bahago. Ya damu iyayen gidana, ni kuma yana dame shi. Wace ai ba zai damu ni ba, kan yaro ne ni ina dambe ana ce min yaro, ce yaro yana bayan watar in kuma ka sake muka dambe da kai to anything kafin komai zai iya faruwa. To shi Jirgi mun yi dambe shi a Maiduguri, mun yi dambe da shi a Kaduna, amma damben na shi ina kula ne ko dan ba damben a zo a gani ba ne, saboda ba a tsaya a ce a kore a zo a yi wannan nan ba. Wallahi sau biyu muka duka mun yi a Kaduna shi, mun yi a Maiduguri.
Akwai kisa tsakaninku da shi?
A ba na ga ma cewa ai dan man illegal ne fa, mai illegal kawai ina fusata cewa shi dole sai ya kashe ni. A gani wanda kuma wanda bata faru a gaina ba, so kamar fada fada dai dan man.
Misali ɗan Cana, an san ɗan Cana da kafa. Ya aka yi ɗan Cana ya fara kafa kuma har yanzu Ka gadawa da Kudawa kafa a dambe. Za ga duk ba kudu yanzu yana kafa.
To kuma na ga ma na cewa akwai wani yana ce maka ni ba. Kuma bayan nan kuma na je sinima na samu na ga wani shani sana cewa Spirin Yangista ko Tandaki da sauransu. To su cana ai kamar suke ci con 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 con. Yanzu sha.
Shine kai ma sai ka koya?
Kai ma na koya.
To gashi ka gadawa da Kudawa kafa a harkar dambe yanzu.
Kuma Alhamdulillah, yanzu Allah tuwa rayuwa ta kuma tana ci gaba da tafiya saboda hujja ina burge kaina. Yanzu ba da wani wai mai gida da wani zai je ce wai kaza a irin kai niyya kawai saboda wannan abu da sauransu ka ai wallahi tallahi wancan azumin ma 35,000. Wasu Sokoto akwai wani aboki na ce masa yayi ya kwanta mu wallahi.
Mai gidanka ne?
Eh, to, aboki ne mai gida, kasan duk wanda kuma ya fika da abun hannu shine mai gidanka. Kuma akwai wani mai gida kuma a gani a Abuja, a ina dangantaka ma da Buhari ma. Ana ce sa Alhaji Umar Daura, shi kansa wallahi 10,000 turo mu. Ka gani mutane da yawa ka zai mutu aka in ka sai ni ban da kan. To akwai wani aboki na Zakirai, makoci ne, na yi dace makoci na tana shi ne ke cewa duk abu da ya faru ka kawai ga gam. Wallahi da ya turo mun wancan karin da ya turo 100,000 turo ma. Shi abokin na ce, ah, kan yanzu ma saba'in SP ya ce dan cana ai mutumin ka ko ai 100,000 turo, a 100,000 ce ka abu ɗaya ka kama ashe wai an sa wai ko zero zero ne aka ƙara zero ne sai wani 1,000 ta yi. To shi ne da ke buga mawaya ce wane ya aka yi kaza, ya ce ai kaji kaji ce to ya ga kuɗin da to shi ka zama ya ce to ya turo a kawo ya tura mu kuɗin, ce a ba tunda ka bai dan cana ai ka bani.
To misali dan Cana, za mu iya cewa idan muka ɗan nitsa tsakiya za mu ce ɗan Cana kamar yadda muka faɗa ya yi dambe kuma ya yi dambe a ɓangaren Jamus. A lokacin ka yi dambe a ɓangaren kudu kai. Ka yi dambe da Gurmaɗa a lokacin?
Ai to dan mai da gurin ma akwai wanda da zai ga ma wanda kai baka sani ba. Amma da yanzu yana baka labari kuma yana mun da kuma ma ba nan ka kure ne a wannan karan ba da ban yi wallahi. Saboda haka ko na ce masa Gundumi na kalimi gundumi fasa kunya.
Muna jin labarin Gundumi.
Amanan gundumi mai alji amanan wujoji mun ciji to duk gaba ɗaya duk wani Gurmaɗa shi ne ubansu.
Eh, Gundumi haka ne.
Ko duk wani iyayen gidanmu da sauransu su ya fi ƙarfin su. Bai ya fi ƙarfin su to ina da lokaci kuma ƙato ne. Kowa ya Kowa ya kama ya ne kai, kowa ya kama ya kai.
Gabjeje ne.
To ni tun a kis gari na cewa mai wasa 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 sai ki to nan kuma Allah ya ce in haka baɗila inda na baɗila kana ba azal in ta san mo ba ta zo ba wallahi ta same. To yake ga yan kallo ai ko za mu dan can dan mu dan cana kaza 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 ba yana ji da kafa in ka kabar nan yana kace ta. To ina shi ba da bai ga gurin yayi a shi da ma shi so yake in kama shi ina kama ce bismillah. To wallahi a lokacin da duk mai ma ya jirin mata ina rana wallahi muka zo muna damman sosai garab garab gab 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 tas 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 Allah ya basa na bai karab. Ko je tuntsira to wallahi ya fi sati in ka ce Umaru maimakon ya haka wallahi haka yake.
Eh, a wuya kai masa kafa kenan.
Ai daga yake jin tsoron sauransu. Bayan nan kuma ya kaje da magana shi ma da magana ya gaggar kowa da sauransu. Sarkin da magana ya sarugi shi yake ga Usain dan mai kuɗi to wai ba kana da guni ba? To yanzu arewa guri ka kamo jaki ma tunda ba in dambe in na kashe sai Allah ya kawo ina Maiduguri wallahi ta'ala kamar an ce dan tana to ina towa na zo Kano, ina zuwa Kano dan mun babu na sai tafi Daura. A ina tafi Daura kuma akwai dan man gayi dake sai tafi gidan sarkin Daura sai ya ta suna na je ɗebi gaisuwa ai wani ce ah ai ga wani kamar dan cana ai sai na kuwa ai ina cewa duk na ga dan cana kaza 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 wallahi ina ga mu akwai wani abokin a ce masa arabin naira arabin dan cana mai yari ko ya rasu ko bai rasu ba. To Allah ya kada da musulmi Allah sa mutuwa hutu ce mu ma in ta mu za mu cika da mai mu ma kan mu lokaci mu tafiya zan amma muna fata mu cika da kalmar ta manzon Allah la ilaha illallah Muhammadur rasulullah
sallallahu alaihi wasallam. Misali dan Cana Gundumi ka buge shi daga baya ya zo ya rama ko bai rama ba?
Na ka san ta tura 2-0. Duk inda mun duniya gaba ɗaya ba wanda kashe shi bai rama ba, ba wani ma yake mun guni ba shi dan cana ni ba ko ina nake masa.
To ban da Gundumi waye kuma ka buge a Gurmaɗa, a manyan Gurmaɗa?
Ai akwai wasu abubuwa da yawa wanda ke cewa Allah tuba wannan muke idan aka yi da su sun gama gidan gaskiya. Allah ya su ada gumi su gobe dan tayi da sauransu ai sun rasu amma duk yawancin Gurma ne kuma duk dan cana ya kashe su.
Duk ya kashe su. To dan Cana kuma a Gurmaɗa waye buge shi?
Eh to ai ka san ba a cewa wane bai bugewa wani ba ne bugewa. Eh to gaskiya to wa ke ina son neman tambaye ka.
A to ai ni baran sani ba, kai nake tambaya tunda kai ni ban zo zamanin ka ba.
Eh, wannan kuma gaskiya to, amma ni ma ina tambaye gaskiya to ai ya kula.
Yanzu duk abin da ka faɗa duniya shi za ta yi amfani da shi.
Wannan gaskiya to shine ce da yanzu ai ni ba na so in ƙarya kuma ba na ƙarya.
A'a, to ai in ka faɗa abin da ka faɗa shine duniya ta yi amfani da shi.
Ai cikin kwanta ba kai ba ɗan jarida ba ne kuma kana yawo da sauran ba kai tambaya sosai ka zo ka tambayi cewa dan cana an kai shi waye, to dan cana an kai shi to waye?
Eh, misali.
Ya gurin wanda ma ko mana ne Allah to ba a cewa wani shi kashe wani, wani shi kashe a muka yi dambe da shi wallahi tallahi ya ta yin.
Misali banda su Mamman ɗan Sanyin na a arewa da wadawa kuka ba ta kashi da shi?
A ne dambe na ai babu ba da kashi, ba da kashi me dambe me yau me gobe me jibi. To ni wallahi wani lokaci ma har kuɗi nake sa maroki zai sa ɗan cana dan ni in samu dambe. Wallahi.
Mutane suna tsoron kafa ɗan cana.
Eh, bayan kuma da hannu ma gaba ɗaya.
Haka ne. To misali ɗan cana, idan muka zo za mu ce yanzu kafin mu je ga yanzu za ka ga 'yan dambe sai makaɗi ya haɗo su dambe sannan za su tashi su yi dambe. Ya aka ku a zamanin ku kowa ya shigo ya san abokin dambensa ba kamar yanzu ba?
To ai Allah ne mai zamani, kuma Allah ya ce zai kawo mai zamani, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za kullu nafsin za'iqatul maut. Bayan nan kuma ya ce ga sun abubuwa zai wakana da sai to gabar Allah ya kaza mana. To kamar ni da kai ba shi ne da muka yi in wani kwanan wani ya ya ci, amma wallahi wanda shi ya shekara 20 fiye da haka yana jinya. To amma yanzu mutuwar zamani yanzu muka tayi da kai aka tayi daga nan ma ka tafi ka gani ka yi mamaki mai mamaki sai ka tafi mutane suna yin haka, suna yin haka, mutane da yawa, kuma mutanen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kowa yawa a duniya. Haka Allah ya alƙawari haka, kuma ga yanzu lokacin zamani ya to a cikin abubuwa su iya tafiya.
Yanzu a matsayinka wanda kai dambe, ya kake jin a zuciyarka idan ka ga ɗan dambe ya ƙi ya je kama dambe sai makaɗi ya taso shi?
To ai akwai wani abu ina son ga maka, kai ɗan jarida da kullum kana zuwa yanayi na da kake gani me nake tambaya cikin nan.
Zan ga wani san kana haharba kafa in tsumin ya tashi.
Wannan da to wannan to bayan nan kuma kana ganin ina can ɗauko nan ɗauko nan ɗauko nan dan in tsira mutunci kaina. Ko ban da mai gida zai ce wai koi mu wani. Ina yanzu haska kujerun nan magani. Haska kujerun nan. Ina wani.
Gaskiya ne.
Duk wani zauna kuma zai bani. Ko wani wanda zai taɓa nuna bindiga ma zai ne abin akan na ce kai malam suna na Inusa Musa ɗan cana da na yi dambe yanzu ba na yi, amma ba na so irin wani ke ta mata riya ma ba na so. Ban 1000 ko 2000 to kullum zaka bani? Amsa.
Babu, ba zai baka.
Ba kullum zai baka ba.
Kuma kana sana'anka.
To ka gani wani ka zo ka ɗan da kawai ka kima irin ka bani kuɗi kaga wannan yin karu.
Misali ɗan cana, idan muka ce yanzu kamar yadda muka ce yanzu dambe ba a haɗa ɗan dambe baya zuwa ya kama ɗan dambe sai makaɗi ya taso shi. Bara mu zo ɓangaren shaye-shaye. Yanzu 'yan dambe wasu za ga suna shaye-shaye da yawa. A lokacin ku ya ɓangaren shaye-shaye?
A tuna ku shi ana tuba ya akwai masu ya, amma ni ana tuba ko sigara mutuwa, amma akwai masu yin giya da sauransu, wannan ra'ayin su ne kuma suna tashe ne suke wannan, wani kuma bai sha ba zai wannan damben ba. Wannan ne wasu su suke sha, wannan kuma yan zaman nan suna ga suna ya da wani roci ko me, muna fata dai Allah ya Wallahi babu wannan.
Duk lokacin ku babu waɗannan kenan? To ya kuke ji yanzu in kuka ga 'yan dambe na wannan lokaci suna shaye-shaye da yawa?
A to mutum ne zai kira ke ce mai kaza kaza ne, a ina ko zuwa ido ko Allah ya kiyaye. Allah shirya.
Dan cana, abu na kusa da na ƙarshe, na san a harkar dambe ka taɓa kisan da ƙila har yanzu in ka tuna kisa ɗin, duk da shekaru ya ɗauka, shekaru ya ja, ƙila kana tuna kisa ɗin kana jin tausayin wanda ka buge. Wane ne wanda ka taɓa bugewa har yanzu kana tuna kisa ɗin aka kawo maka labarin dambe?
A ni gaskiya ba taɓa jin wani abubuwa da sauransu wani yake kamar marigayi ana ce masa Sani Yawo, Allah ji kansa, Allah rahama shi, Allah sa kuma mutuwa hutu ce. To wannan shi mai damban ana ce masa Alhaji Dan Dambe, shi ma ya rasu. Shi wannan wanda mai damban Kaduna ko mutum nawa ne zai je ɗauko ɗan dambe, iya da mota kuma ya ba da kuɗin za a je a ɗauko ɗan dambe ko me yake yi saboda hujja zai ba da kuɗi a bai iyayensa, zai ba da kuɗi a bai kaza. To ni ma wannan damban ne mamaki suka zo damban Kaduna, ina zuwa ko ina zuwa ne sai zo ce dan cana saje ne. Ka gani a dambe gaba ɗaya ba ci ya kama ni wani ce ba zan ba. Wallahi ba zai ba. A zo ya ce wa dan cana zare, wallahi ƙarya ne, wallahi ƙarya ne, ƙarya ne.
Sai ce ka sa zare, ka sa.
Sa zare. Muka zo shi ƙa'idar da mun da tun yi ɗaya biyu uku, to wannan kalan har na huɗu muka yi. Muka yi na huɗu garab garab na bai kaba tas. Ke ce ɗan cana zaren ka yawa. To wallahi ne je kai gari ɗaya biyu sai ya faɗi.
Sai tuntsire.
Wallahi kin kira kai shi abin sai ya to ce I'm sorry. Aka ce me fa ce wai me ya sami hantar sai ta abu ta tabu.
A ƙirji kai masa a kafa kenan.
Wallahi daga nan Ya tafi, Allah ya kama musu.
Haka ne.
Kuma Gurmaɗa ne.
Gurmaɗa ne. To bara mu zo kan ɗan Cana kuma. Shi ɗan Cana kuma akwai kisan da aka taɓa, wani ya taɓa masa, wanda shi ma yanzu yana tunawa da baƙin cikin wannan kisan.
A to, shi ɗan Cana, Allah ya gaya masa cewa muna yara a Kaduna, akwai wani shi ma irin shiga damben nan ne, ka gani, har yanzu ni ban gaishe ba tun daga wannan damben. Ka gani.
Shi ne ta buge ka ko?
Ko ni ba san sunan ba, ne ya taɓa buge ni.
Ba are ne ko ba Gurmaɗa ne shi?
A wanda na ba shi lokacin da ake wannan damben, a yanzu aka yi shekara 5 ba 40 ba. Ka gani.
Ya fi shekara nawa?
40, yara ne mu lokacin matasa. Yanzu ne.
Shi ne in ka tuna shi ma kisan kana jin baƙin cikin kisan da ya maka.
Saboda ma na ganin sa ba lokacin da yake damben ba.
Ba maka ganin sa. To ɗan Cana, ya maganar neman asiri a wancan lokacin da yanzu?
Amma ina gaya ma cewa na yi mai gida, na ce masa Alhaji Ruwanu, kuma muke kai ɗauke ne kai wajen malami ko nawa ne zai bashi, ko sisi bana bai, amma shi Ruwanu zai ce kai wa ɗan Cana duk abin da yake so. A gani ko Allah ne da sauran sauƙi Qur'ani, duk wani ane wani ko zarci ko mene ba na yi.
Duk ba ruwanku. To misali abu na ƙarshe ɗan Cana. Idan muka ce dambe akwai alkhairi, akwai akasin alkhairi, wanne, kafin mu je ga akasin alkhairi, wanne alkhairi ka taɓa samu harkar damben da kake har kafin ka bar dambe?
Alheri ana cewa ya dai gode Allah, alheri ba ai kullum ana samun alheri, inda yanzu ma a kullum za a samu na abinci. Kullum gidanka ba su kuka cewa kaza kaza ba. Kullum kuma wannan ba mota ya kare ba za su ci kamar kuɗin haya ba. Da gida nake da komai da komai.
Kuma a harkar dambe ka same shi?
Harkar dambe na same, kuma Allah tuba kamar daina dambe na yi aure, aure yau wajen zai shekara 30 da yan kai. Yana 10, shida Allah ya riga su gidan gaskiya, saura huɗu. Huɗu ma ina da ƴata, na ce mata Rabi'atu Mai Waya, tana da aure kuma 'ya'yanta biyar ne, kuma ikon Allah. Kuma Allah ne. Kuma akwai Lurwanu, akwai Abu Kairi. Sai yara su ya rage huɗu a hukumar nan, kuma lokacin da dambe ne auren wallahi.
Haka ne. To matan 'yan Cana, ɗan Cana kuma nawa ne?
A yanzu mata na ɗaya.
Matar ɗan Cana ɗaya har yanzu.
Amma na taɓa dai aure kuma da a Kaduna Anguwar Shanu lokacin ina yaro. Da na sake ta, kuma yanzu wannan ƙanin babatawa Alhaji Musa ɗan ƙaramin ƙashi. Shine ina zuwa, ina zuwa shi Allah haɗe mu da ita Zulai 'yarsa. Shine yanzu ita nake aure wallahi.
Haka ne. Ɗan Cana, wanne akasi kuma ka samu na alkhairi, tunda mun ka faɗa alkhairan da ka samu a dambe? Wani akasi me ka taɓa, wanne akasin alkhairi ka samu?
A to, akwai alherin da ya fi wannan ne, kana da gidan kanka, kuma lokacin Allah ya tuba da kai dambe a Kaduna, Allah ya baka mota, kamun kowa ya ci mota ma ɗan Cana ya fara cin mota. Bayan kuɗi kuma da za a kira ka ce gashi gashi gashi. Sai kawai wallahi.
Haka ne. To abu na ƙarshe gaba ɗaya gaba ɗaya. Na san ɗan Cana yana da shawara ga 'yan dambe da kuma ƙungiyoyin dambe. Wani shawara ɗan koko kafin mu je ga wannan, na san ɗan Cana wasu sun manta da ɗan Cana, wasu kuma za su zo su kira ɗan Cana ma su ji muryansa. Ɗan Cana yana da waya?
Ina da waya mana.
To zan so ɗan Cana ya faɗi nambar wayarsa.
To a faɗa?
Eh.
081 49 46 76. Ka san haushin kare? Me haushin kare?
11.
In ka ira kuma za ka 11.
To ɗan Cana ya ƙara maimaitawa.
081 49 46.
To. To. Ina da ƙara maimaita ɗan Cana, 081 49 46 76.
49 46 76. Haushin kare.
A maimaita, ai mutane ba su gane wannan makarar.
Oh, to 11.
11 shine ko?
Eh. Eh.
Yau ƙara maimaita, ka ce 081 49 46 76 11.
49 46 76 11.
To masu kallo, wannan ita ce nambar ɗan Cana ga masu biɗar ɗan Cana. Na san wasu da yawa za su ce su nemi ɗan Cana, ƙila su tattauna da shi ko a waya ko kuma su ji ɗan Cana lafiyarsa, masoya. To kamar yadda kuka ji, wannan ita ce nambar ɗan Cana. To abu na ƙarshe ɗan Cana, wani shawara kake da shi ga 'yan dambe na yanzu da kuma ƙungiyoyin dambe?
Idan na bayan zuwa na tuba ni ko ina da jarumi a ƙungiyar damben gaba ɗaya kam. Wallahi.
Wane ne jarumin?
Ciyaman. Saboda ciyaman na mamakin sa.
Wane ciyaman?
Ɗan Liti.
Mamman Bashir Aliti kenan.
Eh, wallahi.
Mai gidan damben jihar Kano.
Da yayi wata boko sosai. To wallahi tallahi irin su ya san faɗa da hukuma. Lokaci ɗaya sai ya ƙirƙiro abu ko abin yayi.
Eh, a harkar wasa.
Kuma yawanci yan damben zamanin na sauransu mun baya cikin gidan damben ba sa damben. Wallahi ba su ba. Amma yana shigowa suka gaishe ba dole wani bai niyya ba dole ya tuɓe. Ka gani?
Yanzu wane shawara za ka bada ƙungiyoyin gaba ɗaya wajen su ga wannan wasa ya ɗaukaka? To ana ganin kamar wasan na dambe yana so ya mutu.
Eh, to yawancin abubuwa da sauransu, kaga so shi ai kamar kishiya ne ai.
Wane shawara za ka ba su wajen wasan ya
Mace tana tare da kishiyarta ai so ta ba ta mutu ma ina ruwanta. Saboda haka ya kamata a haɗa kai. Idan aka haɗa kai kuma zai iya faruwa. Kamar nan ana da ɗan dambe kaza, ka zo ka yi dambe kaza kaza ka tafi, to in ka ba da kazan nan bai zo, ɗan nan bai zo ya maka ba. To ya zama to cewa in ya tafi wajenka, to kar ka ba da, kar ka goyon bayan cewa ba zai wai ya cuci Kano, bari ya tafi Sokoto ya gaje ya da ni a ka bi kowa ya abokin kowa ya aiko da kaza kaza kaza. To ya yi ya tafi shi ma haka ya aiko da kaza kaza kaza, to kaza kaza na bai kaza amma kaza sai ya dakatar da shi.
Ka dawo min da shi.
Wanda shi ya dakatar da shi. No go anywhere, you not to play for inside. Za ka dafa a rana ba saboda haka ko saboda ka zalunci abokina, abokin sanata kuma kanmu ɗaya.
Haka ne.
Da hakan aka yi lafiyar layi babu hindi.
Haka ne. To masu kallo, dan Cana kenan, wanda ba san dan Cana ba ko kuma suka manta dan Cana ko kuma suke tunanin dan Cana Allah ya masa rasuwa, yau dai ga dan Cana mun tattauna da shi. To dan Cana, idan wani lokaci ya ƙara ba mu dama, in Allah da za mu ƙara neman ka akan wannan harka ta dambe domin ka ci gaba ɗorawa inda ka tsaya da kuma shawarwari akan wannan harka ta wasannin dambe, domin mu ga wannan wasa ya ci gaba ya kai inda sauran wasanni na gargajiya ya kai suka, irin su kokowa a Nijar, irin su kokowa a wasu ƙasashe na Afirka. To dan Cana, mun gode, mun gode, mun gode. Idan lokaci ya ƙara ba mu dama za mu ƙara neman dan Cana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da sa mu cika da imani.
To mun gode, dan Cana.